Mataimakin kwamishinan 'yan sandan jihar mai kula da sashen ayyuka, Suleiman Ƙetare, ne ya jagoranci tawagar jami'an tsaro da 'yan jaridu zuwa gidan gwamnatin jihar domin nuna wa Gwamna Aminu Masari masu yi wa ƙasa hidimar huɗu da kidnappers suka sace a sa'ilin da suke kan hanyar su ta zuwa jihar Zamfara daga Akure don yi wa ƙasa hidima. Mai bawa gwamnan jihar shawara akan harkokin tsaro, Ibrahim Katsina, ya bayyana wa gwamnan cewar bisa ƙoƙarin jami'an tsaro da tubabbin dakarun daji ne ya sa har aka samu nasarar kuɓutar da matasan bayan da gwamnatin jihar ta ba da umarnin nemo su. Da yake magantawa, gwamnan jihar Aminu Masari ya gode wa jami'an tsaro da kuma tubabbin dakarun dajin bisa ƙoƙarinsu wajen kuɓutar da matasan, inda ya kira ga sauran masu hidimtawa ƙasar da su guji tafiye-tafiye musamman a cikin dare domin kare lafiyarsu.
Repentant bandits, the role they played. Because yesterday they promised that this morning, wherever they are in the forest, they will lead security agencies and find them, and they did.
Elizabeth Ojewale na ɗaya daga cikin matasa masu yi wa ƙasa hidimar da aka yi garkuwa da su kuma aka kuɓutar, kuma ta yi mana ƙarin haske akan yadda suka samu kansu a lokacin da suke riƙe a hannun waɗanda suka yi garkuwa da su.
Four of us were handpicked. I with my three other guys, we were picked and we were abducted to follow them. So we were taken inside, we were taken into the bush where we walked from that 11:30 till dawn without sleeping. We don't even know where we were because we were just moving from one place to another until yesterday night again, when we were taken from that place to another place, a rock. We actually slept on a rock till this morning before the rescue mission came.
Bayan barin gidan gwamnatin ne aka sake komawa shalkwatar rundunar 'yan sandan jihar, inda kakakin rundunar SP Gambo Isa ya yi bayani akan yadda jami'an rundunar haɗin gwiwa da tubabbin dakarun dajin suka yi artabu kafin kuɓutar da matasan.
Allah ya ba mu nasara, muka je aka fafata da waɗannan ɓarayi, aka kashe su su shida, aka samu bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya, da bindiga ƙirar LAR guda ɗaya, da harshashi guda bakwai na bindiga AK-47, da harshashi guda 12 na bindiga mai ɗauka abin nan ta LAR. Waɗannan 'yan bautar ƙasa su duka mun ƙwato su, Allah ya ba mu nasara, har ma da wasu fasinjoji da wani mutum guda ɗaya wanda aka samu a wannan ruga ta wannan ɓarayi da ke cikin daji.
Fuskokin matasan dai na cike da annuri, musamman a lokacin da suka haɗu da sauran abokansu waɗanda suka taho daga jihar Akure domin yi wa ƙasa hidima. Salim Ashir Mahuta, Jakadiya TV.